Ya mutum zai iya sake jikin shi ya ba Ubangiji? Rayuwar nan ana karantar da mu yadda za mu yi muƙami, muƙami, muƙami. Sabida idan mutum ya samu kanshi ya shiga cikin yanayin da suka ba shi kashi, ya saka zuciyarsa, ya sakar da yaddarsa, ya kamu da mutane sai aka yi disappointing ɗinsa. Irin waɗannan abubuwan suna ajiye tambo a zukatanmu, ta sadda nan ga zuwa gaba yana da wahala mu sake zuciyarmu. Wannan ya faru da yawancin mutane, ya faru da ni, ya faru da kai. Akwai lokutan da muka sakan jikinmu muka ba mutane, suka yi muna wasi da abubuwa masu muhimmanci a rayuwarmu, sun yi wasanni da zukatanmu, sun yi wasanni da hankulanmu. Waɗannan abubuwa suna ajiye tambo, suna barinmu da yanayin da ba za mu iya kwararar gaba ba sai mun yi nazarin mutanen da suka yi muna abin da suka yi mana ajiya. Zancen da nake yi shine akwai yawancin mun da an yi muna, an ajiye muna tambo a zuciya tsawon shekaru 10 da suka wuce, amma har wa yau a cikin tambon muke tafiya. Kada mu manta, yanda gangan jikin mutum, fatan mutum ke tambo, haka zuciyar mutum ke tambo, haka hankalin mutum ke tambo, hatta kurwar mutum na tambo. Idan aka take wani gaba a jikinka sai ya yi maka ciwo. Akwai tambon da aka ajiye a kan hankalinmu, akwai tambon da ake iya ajiyewa a zuciyarmu. Shekaru da yawa tambon da ba ta waraka ba. Bayan shekaru 20 da wani ya bi kusa da tambon, kurum sai mu ji tsikar jikinmu ta tashi. Akwai lokacin da abu kankani ke iya sabbaba bala'i tsakanin mutane guda biyu. Ba wai don abu kankanin ne ya sabbaba ba. Abu kankanin ya taka kan tambo ne, ya taka kurjin da an hasa shi shekaru da daman da suka wuce. Sai wannan abu kankanin sai ya tada wannan ciwo. In ba haka ba, abu kankani ya yi kaɗan ya raba tsakanin masoya guda biyu. Abu kankani ya yi kaɗan ya bar mutum ya daina yadda da mutum. Abu kankani ya yi kaɗan ya bar mutum ya rasa hankalinsa. Duk sanda ka gan abu kankani ya bari an samu babbar matsala, to wannan ba abun ba ne. Abun ne kurum ya taka kan kurjin da an yi ta da can. Ta haka kurajen da muka samu a zukatanmu suna nan. Duk sanda mutum ya bi kusa da su, sai mun janye jiki, tsikan jikinmu ta tashi. Duk sanda aka take kan wannan kurjin, sai mun sa bala'in da mutanen da muka yi tare da su sun yi mamakinmu, har suna cewa, "Ban masa wani abu ba fa, ba wani abu ba ne na yi masa." A'a, ba abin da ka yi, kurum ka taka kan tambo ne. Ta haka ya zamto dole mu dinga waiwayan tambon da ake bari a zukatanmu, in ya so mu dinga muna faman warkar da su. Idan ba mu waraka ba, za mu ba kanmu matsala a nan gaba, kuma duk mutanen da za mu yi alaka da su sai mun ba su matsala, sabida za mu ci zarafinsu a kan abubuwan da ba su taka kara sun karya ba. Wani lokacin za mu yanke alaka da su ba don komai ba, sabida sun bi kusa da kurjin da aka yi muna a da can. Ta haka irin wannan kurajen wa ke yaye su? So da yawa ana cewa lokaci yana yaye kurji. Wannan ba gaskiya ba ne. Lokaci da kawo jiki da yunkuri shi ke yaye kurji. Idan ka bar kurji ba ka yaye shi ba, ba ka ba shi magungunan da yake buƙata ba, ba ka kula da shi ba, sai dai kurum iska ya bar fata ya kulle shi, amma a kasa yana nan yana ruɓewa. Irin wannan kurajen sun fi ciwo, sabida suna iya su saura a rayuwar mutum gaba ɗaya ba su yaye ba. An yi maka abu, ba ka tunkari abin ba, sai ka bar shi a zuciyarka, sai ka ɗauka abin ya wuce. Za a wayi gari, wannan abin zai nutsu a zuciyarka ya rube, abu kankani sai ya sa kurum ka tabarbare, komai ma ya lalace. Wannan abu mai muhimmanci ne.